Mu duba mu gani.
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 Ba min baiwa, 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 ba min.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mu Duba Mu Gani. Shirin da aka samu da zimmar zakulo tarihi, al'adu da duba al'amuran da suka shahi rayuwar al'umma. A yau shirin zai duba ne akan matsalar ilimi a Najeriya, wanda ya zama dalilin gayyato Dr. Abubakar Boye Sifa, malami a kwalejin Shehu Shagari da ke nan Sokoto, domin ya warware mana zare da abawa ya yake kallon matsalar ilimi a Najeriya. Malama ne ma, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Mandi.
To malam, dai ka ji matashiyar mu akan taɓarɓarewa ko matsalar ta addabi ilimi, ga gashi kasancewa ku kuka hidima yau da kullum a cikin harkar ilimi. A wace mahanga za ka hanga mana akan shi wannan matsalar da muke son mu ji ta ilimi da kuma hanyar warware ta?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar da kace, Malam Bandi, menene matsaloli ko kuma abubuwan da suka addabi a ilmi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
Na'am.
To wannan maudu'i maudu'i ne babba
Na'am.
kuma mai ɗauke da matsaloli daban-daban kuma daga ɓangare daban-daban.
Na'am.
Akwai matsaloli da suka shafi ko kuma suka fito da ɓangaren gwamnati ita kanta.
Na'am.
Akwai matsaloli da suka fito daga ɓangaren uwaye.
Na'am, iyayen yara kenan.
Iyayen yara.
Na'am.
Akwai matsaloli da suka fito daga ɓangaren malamai.
Na'am, masu koyarwa ko Na'am.
Masu koyarwa. Akwai waɗanda suka fito daga gefen ɗalibai su karan kansu.
Na'am.
So maudu'in yana da faɗi.
To da gwamnati ko?
kuma Ok. So kamar da ka sani, gwamnati ita ce jagora wajen tahiyar da ilimin ƙasa. Ita ke tsare-tsare, ta kawo dokoki da tsare-tsare na yadda ilimin nan zai gudana.
Zai kasance.
Akwai tsarin da ake kira, ko kuma akwai wani littafi da ake kira National Policy on Education.
Na'am.
Shi wannan littafin ba duk abubuwan da a ciki suna bayani ne akan yadda ya kamata ilimin Najeriya shi kasance.
Tsarin koyarwa kenan.
Tsarin koyarwa.
Na'am.
Ba ma koyarwa ba kawai, hatta da yadda ya kamata a gudanar da shi ilimin yake buƙata.
Ma'ana su kansu hukumomi Me rawar da za su taka kenan ɓangaren ilimi da duk bukatun da ake nema kenan duk a cikin littafin.
Duk a cikin wannan littafin.
Na'am.
Tsarin ilimin firamare ne, na sakandare ne, na tertiary ne, hatta da na yaƙi da jahilci, duk wannan littafin ya ba da yadda ya kamata ilimi ya kasance a Najeriya.
Na'am.
So daga ciki ne ake tsamo abubuwa, hatta da manhajar karatu a cikin wannan littafi ake samunta. Manhaja ta firamare ce, ko ta nursery ce, ko ta secondary ce, ko ta tertiary ce, duk a cikin wannan littafin akwai shi. Yadda kasafin kuɗin da ya kamata a ba kowane ɓangare, malaman da ya kamata a ɗauka, yanayi na karantarwa yadda ya kamata a samar da shi, duk akwai cikin wannan littafi ɗin.
Na'am.
So a nan idan muka diba za ka ga cewa lallai koyarwarmu da muke yi a yanzu tabbas ta sha bamban da irin ta da.
To tsarin koyarwar da ke cikin wannan littafin ne aka fitar aka samar da wata sabuwa ko kuwa abin ya hito?
Ba, an samu sabuwa, kuma akwai wasu badakaloli da ke faruwa lokacin gudanarwa.
Na'am.
Abinda nake da badakaloli, wasu illoli da ke shigowa yayin da za a gudanar da abin.
Na'am.
Misali, kayan maganar manhajar koyarwa a kowane mataki.
Na'am.
Shina da kyau ma kafin mu shiga cikin matsalar ita manhaja, mu kawo ma mai saurare me ake kira manhaja ɗin.
Na'am.
Amin, mai kallo.
Na'am.
Idan aka ce manhaja, ana nuhin tsari ne na Yawan karatun da yara za su ɗauka a kowane mataki. Misali, idan za a koyar a matakin nursery, suna tasu manhaja. Wani kundi ne wanda ya ƙunshi dukka nau'in karatu da ake son su yi a wannan mataki ɗin. Haka a firamare akwai wannan manhaja ɗin, ya ƙunshi dukkan nau'in karatun da ake so yaro ya samu a wannan mataki na karatu.
Na'am.
Haka shi ke faruwa a matakin sakandare, a matakin a gaba ga sakandare. So ita ake kira manhaja.
Na'am.
To manhajan nan yayin da za a gudanar da ita, ma'ana yayin da za a koyar da ita, to akwai abubuwan da ke shigowa waɗanda yake su ma za su iya haifar da taɓarɓarewar ilimi.
To kamar waɗanne irin ababe ne ke shigowa?
Da kyau. Akwai su, akwai kusa abubuwa guda biyar zuwa shidda.
Na'am.
Na farko, idan muka diba, akwai abin da ake kira rashin gudanar da dokoki da tsare-tsare na gwamnati. Abin da nake nufi da tsare-tsare na gwamnati, idan gwamnati ta hidda manhaja, ta ce ga shi wannan ita ce manhaja ta primary school, kila za su yi subject guda 15 ga misali.
Na'am.
So kowane subject akwai malamin da ke ɗauka ta yi.
Na'am.
Kuma an faɗi yadda ya kamata a koyar da kowane subject. An faɗi irin malamin da ya kamata shi koyar da kowane subject.
Wato darasi.
Darasi.
Na'am.
An faɗi irin kayan aikin da ya kamata duk a yi amfani da su wajen koyar da darasin.
Na'am.
An faɗi irin yanayin da ya kamata a samar na koyon wannan darasin.
Na'am.
An faɗi irin misalan da ya kamata a ba yaro shi gane wannan darasin duka. Don haka tsare-tsare ne kenan. So yayin gudanar da darussan, to nan sai wasu matsaloli su shigo. Maimakon an ce ka yi kaza sai ka ƙi. Malami ne an ce ya zo ya karantar da Hausa ko English. An riga an tsara sati na farko zai karantar da, a bari a ce noun, suna ko? Sati na biyu zai karantar da pronoun. Sati na uku zai karantar da adjective. So ga tsarin karantarwa ɗin an riga an hidda mai lokutan da ya kamata shi karantar da su.
Na'am.
Sati na ɗaya ga abin da ya kamata yi, sati na biyu ga abin da ya kamata shi, sa'annan ga kayan aikin da ya kamata shi amfani da su domin a fahimci wannan darasi ɗin. Sai ka tarar da wasu abubuwa sun shigo ciki, wanda ke shigowarsu su za su taɓarɓare da ilimi. Menene za su shigo ciki? Shine idan malamin da aka ce karantar da Ingilishi
Na'am.
bai san shi ba, idan ya zo noun ba ma'ana ta kawai ake son ya koyar ba, kila an ce ya karantar da ma'ana ta, ya karantar da kashe-kashe ne, ya ba da misalai ne cikin jimla. Kasancewa bai san kashe-kashensu ba, sai karantar da ma'anar shi kawai.
Ya bar wani gehe.
Ya bar wani gehe, bai karantar da kashe-kashe ba. An ce ya yi amfani da wannan sunan cikin jimla, bai amfani da shi ba. Wanda ke duk tsari ne da an kai na cewa idan an bi shi yaro zai fahimci karatun.
Na'am.
Sai zan ba a yi shi ba. Ma'ana malamin nan bai san shi ba. Don haka ga sai ya yi mi, sai ya ƙetare wani darasi da mai muhimmanci da ya kamata a ce ya yi.
Kuma shi zai zama tsanin takawa a kai ga abin da aka son a cimma.
Ƙwaran gaske shi zai zama tsani ga abin da ake so a cimma. So matsala ta farko kenan. Akwai matsala kuma har yau jiya wajen gudanar da darasin.
Na'am.
Ba za a samar, ya kamata a samar da muhalli ingantacce
Ga Na'am.
ga ɗalibai da kuma malami da ya kamata shi koyar. In ba a samar da shi ba, to lallai zai haifar da lalacewa da taɓarɓarewar ilimi.
Na'am, rashin samar da ingantaccen aji kenan da kayan.
Ƙwarai gaske. Eh, muhalli gaba ɗayansa.
Ok,
ba aji kawai ba, muhalli. Muhallin nan yana yiwuwa aji, yana yiwuwa library, ɗakin karatu, yana yiwuwa laboratory, wurin harkar gwaji. Duka muhalli ne.
Na'am.
Yana yiwuwa ofishin malami, duka muhalli ne. So shi na da kyau samar da wannan ingantaccen muhalli zai ingantar da ilimi, kuma rashin samar da shi zai illantar da ilimi. Ga misali, idan muka diba a aji, ga ƙa'idar wancan littafi da na gaya ma na National Policy on Education, wanda ke ya zayyano Yadda ya kamata a gudanar da duka harkar ilimin Najeriya.
Na'am.
So shi wannan littafi ya faɗa adadin ɗalibin da ya kamata kowane malami shi riƙa a cikin aji. Misali, in makiyayi kake, akwai adadin dabbobin da ya kamata a ce an baka ka riƙa don ka yi kiwonsu. Idan suka wuce wannan adadi, kila ba za ka iya samun damar ciwo kansu ba.
Ba ka iya taro wata tana iya ɓanna gonakin jama'a.
Ƙwarai gaske, wata na iya gwabcewa ta yi wani wuri. To haka ɗalibai suke. Ɗaliban nan, shi wannan littafi ya zayyana cewa idan malamin nursery kake, to wannan littafi ya ce kar a wuce yaro 25 ga malami ko ga aji. Ka gano na ko?
Na'am.
Kana malamin nursery, to ajinka kar a wuce yaro 25. Idan a primary school ne, kar a wuce ɗalibi 35. Idan a secondary school ne, kar a wuce ɗalibi 40. So idan aka yi haka, ilimin zai inganta.
Ma'ana yara za su samu fahimta kenan.
Za su fahimta, malami zai ji daɗin aikinsa, zai samu sauƙin gudanar da aikinsa. Amma yau sai ka washe gari, idan muka buga yawan ɗalibanmu da muke da su ko a Sokoto ɗai da malaman da muke da su, idan aka buga a primary school nake gaya maka, idan aka buga aka ce ga yawan ɗaliban da muke da su a primary, ga yawan malaman da muke da su a primary, a buga, za ka tarar da kowane malami ba zai kasa ɗalibi 120 ba.
120.
Ƙwarai gaske.
Linkin linkin.
Linkin linki. An ce a bashi 35. To ka gaya min, ta yaya yaro zai fahimci karatu? Ta yaya malami zai ji sauƙin gudanar?
Wani ma na can na kallon window bai ko ga abin da ake yi.
Sosai kuwa, yana kallon taga. Ba ka ma iya hangen abin da yake yi balle ka kwaɓo shi. Kaga shi ma wani abu ne wanda zai haifar da illa ga karatu.
To malam, ka samar da tambaya cikin wannan bayani naka.
Okay.
Wasu na kallon cewa wannan halin ko in kula da aka samu ga hukumomi bai rasa nasaba da irin samar da makarantu masu zaman kansu wanda ya kai masu faɗa a ji ko masu riƙe da madafun iko suka mayar da 'ya'yansu can maimakon na gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha.
Eh, maganar makarantun ne masu zaman kansu, shi ma kamar na ce maka akwai tsari ko kundi wanda ya ba da bayanan yadda ya kamata ilimin Najeriya ya kasance, wanda na kira National Policy on Education.
Na'am.
Shi karan kanshi wannan littafin ya ba da damar masu iyawa su gudanar da makarantun ne masu zaman kansu. Da haka makaranta mai zaman kanta tana da
Gudunmawa.
gwamnati ta samar da ita.
Na'am.
Abin nuhi ba wai haka ɗai mutane ke tuwa suna kafa makarantun nan zaman kansu ba. A'a, akwai damar da gwamnati ta ba su ta ce su kafa. Don me? Don gwamnati ita ɗai ba ta iya yi ma harkar ilimin ƙasa.
Abin da nake nufi a nan, wannan damar da aka bayar da ta sa manya da masu hannu da shuni suka mayar da 'ya'yansu can, aka bar 'ya'yan yaku bayi, shi ya kawo ƙarin ko in kula da ta haifar da waɗannan matsalolin da ake magana.
Eh. Eh. Sosai kuwa. Sosai kuwa, magana ka bisa hanya take.
Mhm.
Amma tsarin ya halatta a samar da shi na private schools, ya halatta.
Mm. Na'am.
Kuma ƙasashen da ke gudanar da shi waɗanda da ci gaba suna can suna aiwatar da shi.
Na'am.
Amma mu nan sai aka gurɓata shi. Ya aka gurɓata shi? Sai ka isko cewa in kana shugaba, misali in ina kwamishina na ilimi, ko ba ma kwamishina na ilimi ba, ko wani shugaba mai hali mai faɗi a ji, za ka tarar da yarana ba wannan makaranta suke ba. Ta gwamnati ba ta gwamnati suke ba, sai dai a kai su wata makaranta can ta mai zaman kanta. Wannan ɗin zai sa shi wannan wanda a bisa mulki ya zan ko wani abu ya zo wanda ya kamata a wawaccan makaranta ta gwamnati, in ba tsoron Allah ya mai yawa ba, sai ka tarar da bai ba da kulawa ta musamman gare ta ba.
Domin a inganta karatun da
Domin a inganta wannan makaranta ɗin. Saboda me? Ya san yara ne ba can suke ba. So Abusing ɗin shi ne muka yi. Ana mun lalata shi ne, amma halattaccen abu ne kuma yana da kyau idan aka bi shi yadda ya kamata. Amma sai ka tarar da wasu matsaloli sun shigo ciki irin waɗanda ka kira na halin ko oho. Tunda na san jifa ta ƙetare waya na, to duk inda za ta faɗa ita da dabara.
Allah ba a san.
Eh.
To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗora. Malam ya koro bayanai waɗanda ya kamata a ce mun kai ga gaba, amma dai za mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo sai mu ɗora inda muka tsaya. To masu kallon mu, mun sake dawowa da malam domin mu ɗora inda muka tsaya akan bayanai, domin mu gano shin kasawa gwamnati ne ko mu da mu kanmu mun ba da gudunmawa wajen rashin ingantaccen ilimi ga al'ummarmu. To malam, kana bayani da yake karatun manhajar ilimi ta ɗauke mu kalli matsalolin mun tahi da nisa, mu dawo mu kalli matsalolin da yadda kuma yana zuwa so kai mana tarnaƙi ga wuya.
Da kyau. Da kyau. So ɗaya daga cikin matsalolin da ke tarnaƙi ga manhaja ta karanta koyarwa a kowane mataki na ilimi, akwai abin da ake kira matallafa koyarwa. Ma'ana kayan da za a yi amfani da su wajen koyarwa.
Na'am.
Yanzun nan wannan shine aiki naka na gidan jarida.
Na'am.
Ko ba haka ba? Duk wanda ka so ka yi shi ya inganta duniya ta ji shi, in baka da kayan aiki ba zai yiwu ba.
Ba shi ba. Na'am.
Ko ya yiwu ba zai inganta ba.
Na'am.
Ma'ana ba za a ji shi yadda ake son a ji shi ba.
Haƙiƙa.
To haka koyarwa. Manhajar nan da aka kawo ba wai haka ɗaya za a ce ga shi ga jadawalin koyarwa a je a koyar ba haka ɗai, a'a, akwai 'yan rakiya. 'Yan rakiyar nan su ne misali kamar wanda baka misali English, malamin Turanci.
Na'am. Na'am.
To ba haka ɗaya za a ce karantar da noun ga sati na farko ba, karantar da pronoun ga sati na biyu, karantar da adjective ga sati na uku. Dole a samu 'yan rakiya. Menene 'yan rakiyar? A samu littattafai. Tunda an ce kila 'yan firamare wannan zai karantarwa, to dole a samu littafi wanda yake ɗauke da wannan ilmi ɗin na 'yan firamare 1. Haka nan firamare 2, haka nan firamare 3 har zuwa firamare 6. To yana ɗaya daga cikin kayan da ya kamata a samar. Matsawar babu su, to zai illantar da ilimin Najeriya. Kuma haka ne za ka tarar da makarantun ne da dama idan ka je. Saboda abubuwan sun wa gwamnati yawa kuma akwai halin ko oho kamar da ka faɗa, za ka tarar da waɗannan littattafan babu su. Ba ma littattafai ba kawai, hatta da alli irin su duster, I mean alli, za ka tarar da makarantar da babu shi. To karantarwa ba ta yi haka da sai da waɗannan kayayyakin.
To malam, kasa na ji ina son yi ma wata tambaya.
Na'am.
Malam, ba ka ganin cewa mahiyan mutanenmu sun ɗauki koyarwa a aikin rashin aiki na wasu ma in sun samu aiki gaba suka yi, kila shi ya taimaka ga ilimi ya ƙara gurgunta?
Ai ko koyarwa babban aiki ce. Illa kawai yadda mutane musamman na Najeriya ke kallon ta shi yasa ta gurgunce. Sosai, because kamar na ce maka akwai rashin kulawa. Akwai halin ko oho ga harkar karantarwa.
Na wane sashe kenan, na mu ko gwamnati ko wa?
Kowane ɓangare.
Na'am.
Da gwamnati akwai halin ko in kula wajen ba su haƙƙoƙansu.
Na'am.
Yanzu kayan aikin da nake faɗa maka, da gwamnati na samar da su malami zai ji daɗin koyarwa. Malami ina aji ina karantar da malami yaro 35, me wahala ciki? An kawo min kayan aiki, duk abubuwan da ya kamata, textbook gashi nan, duster ga ta nan, alli gashi nan, aji mai kyau gashi nan, kujeri gashi nan, ofis ina zan je in zauna in yi research, in yi bincike, in gano abubuwan da ake so a koyar gashi nan. To me wahala ciki? Kaga kenan an sai min girma. Sa'an nan in lokaci ya yi an biya ni albashi na kan kari. In lokacin promotion ina ya yi min promotion, kila bayan shekara 2 ko 3, ina mataki na uku an kai na huɗu, ina mataki na huɗu an kai ni mataki na biyar, kuma babu delay zan samu wannan albashin nawa. Haka kuma sauran haƙoƙana, misali irin su bashi da ake ba malamai ko ma'aikatan gwamnati, ƙwarai gaske na abin hawa, na gida, mota, mashin, duk waɗanga abubuwan suna ƙarfafa malami.
Na abin hawa ko na
To ka je ka gani primary school. Ina nasa akwai malamin da ya ce mini ya an ɗauke shi aiki tun sadda ya shiga yana nan ana mai promotion kam. Yana samun promotion amma ba su hitowa ga albashi dai.
Ba a sa jadawalin kuɗin ba.
Ba a sa ga albashi ba. Ƙwarai. Za ka ga cewa an ɗauke shi mataki na 5, shekara 2 ko 3 na 6, shekara 2 ko 3 na 7, har na 8, har ya kai mataki na 10. Amma shi na rubuce ga takarda. Albashin da yaka ansa can bayan shekara 10 shi a nan yana ansa yanzu.
Domin ka a sa waɗancan kuɗaɗen kila zan ba shi ɗaya na ba kila ko dai wata manufa ta manya.
A'a, ai wannan curuta ta yi mana yawa ta rashin gaskiya, cin hanci da rashawa.
Na'am.
Ai ɗan kaɗan ɗin da gwamnati ke bai, da ana sa shi yadda ya kamata a sa shi, ina tabbata maka wallahi sai malami ya san cewa lallai gwamnati ta kula shi. Amma ina za ka tarar da ɗan kaɗan nan da gwamnati ka bai, in ya biya wanga ofis a katsa, ya sauko zuwa ga ofis a katsa, ya sauko zuwa ga ofis a katsa. Haka ne, ba sai an faɗa maka ba.
Ma'ana kana nufin 'yan 100,000 na kila za su komo 90 idan sun ka shiga na su komo 80.
Ƙasa ga haka nan, in an samu rabi a yi fama. In an samu rabi a yi fama, abin da kowa ya sani ne wannan. Sai dai kawai wanda ya ƙi gaskiya. Amma ko yau ko ofishin headmaster ko yara a gida kana ganin abin da suke, saboda me? Suna ganin abin da uwayen suke yi. Aiki yaro ya ce fa ne an ce so alayyahu na naira 30, so gishiri na amin magi na 40.
Magi.
Sai ya je so alayyahu na 20 ya rage 10.
Saboda shi ba ƙirga aka yi balle a gane
Ba ƙirga aka yi balle a gane yawa ne. So haka take ko ofishin headmaster ka je idan aka kawo yanzu abincin da ake kawo za ka tarar da wasu ana kawo abinci ga ɗalibai. Amma wallahi za ka tarar da malamai da shugabannin hukumomi sai sun ɗibe shi. An ce abincin na hukuma ne? I mean na malamai ne?
ɗalibai.
Ba na malamai ba ne, na ɗalibai ne.
Na ɗalibai ne.
Haka ya hito da wannan suna. Amma za ka isko na an katsa, na an katsa, na an katsa. Ɗan abin da zai rage ba zai yi amfanin da ake son yi ba.
Me yasa muka san haka?
Saboda rashin adalci da kuma taɓarɓarewar tarbiyya. Akwai taɓarɓarewar tarbiyya sosai saɓanin mutanen da. Mutumin da shina shakkun cin amana, shina tsoron cin amana. Amma yanzu za ka ga cewa komi lauje ya yayo haki ne.
Haki ne.
Gaba ɗaya mun manta kamar ba mu tunanin cewa wai akwai gobe.
Na za a mutu a yi hisabi.
Ƙwarai. So haka ne idon kowa ya rufe yanzu, kowa son shi kai dai daga shi sai iyali ne. Da haka duk wanda na shi ka lalacewa shi yadda shi ya sani.
To malam, wace rawa ya kamata a ce shugabanni ko ce hakimai da sarakuna da malaman addini ya kamata su taka don a dawo a cikin wannan hali?
Kowane mutum yana da rawar da ya kamata shi taka. Shuwagabanni, malaman addini, sarakuna, hatta da malamai da uwayen yara, kowa na da rawar da ya kamata shi taka. Misali ɓangaren gwamnati kamar da faɗa, idan ta bayar da abubuwan da ya kamata ta bayar domin ilimi ya ci gaba, to waɗannan matsalolin za su rage.
Na'am.
An ce ana buƙatar a ɗauki ƙwararrun malamai, gwamnati ta zo ta ɗauke su ƙwararrun. An ce ana so a ɗauki isassun malamai, gwamnati ta zo ta ɗauki isassun malamai. An ce ana so a bayar da kayan koyarwa, gwamnati ta bashe su. An ce ana son malamai a dinga biyan su akan kari cikin lokaci, ta biya su. An ce ana son malamai a dinga sa musu promotion ɗinsu, gwamnati ta sa. To ka gwamnati ta nata aiki. Rawar da za ta iya takawa kenan ilimin ya haɓaka.
Ta taka.
Su kuma uwayen yara, an ce hannu ɗaya bai ɗaukar ɗaki. A cikin wannan tsari nake faɗa ma National Policy on Education, akwai sashen da ya magana akan cewa ilmantar da yaro ba aiki ne na gwamnati kawai ba, na kowa da kowa ne. To idan na kowa da kowa ne kenan baka zaton gwamnati kawai ta taka tata rawa. A matsayinka na uba Ko mahaifi kana taka rawa da za ka takawa. Menene? Na ɗaya, an ce a sako yaran nan su zo makaranta cikin lokaci. Duk abin da ya kamata su yi ma na matsayinka mahaifi, to sun yi shi kafin lokacin nan na makaranta, ka turo su zo makaranta. An ce a sai musu kaza da kaza da kaza da kaza. Matsayinka na mahaifi ka ɗauki abin nan da muhimmanci, ka sai shi, ka kama ma gwamnati. An ce idan suka koma, uwayen yara su dinga diba ayyuka da an kawa yara. Ka to ka diba inda yaro bai gane ba, ka ganar da shi, inda ya kuskure ka gwada mai ga yadda ya kamata shi, ka kama ma gwamnati.
Na'am.
Ko ba haka ba? Haka an ce ku ziyarci makarantun ne don ku ga mina na yaranku ke koyo. Matsayinka na mahaifi ka je ka ziyarci makaranta, ka ga ai yara na da English ko mathematics amma ba malami cikin ajinsu.
To malam, ka ɗauko bayani kuma lokaci na ɗaga mana yatsa. Ina ganin za mu taka birki a nan, idan Allah ya ba mu iko za mu sake gayyato ka domin mu ɗora inda mun ka tsaya akan wannan maudu'i. Domin kan bayananka suna tahiya daidai da ya kamata a ce jama'a mun ɗauki mataki, mun ba da gudunmawar da ake ambato domin a ceto ilimin 'ya'yanmu da jikokinmu da ma ƙannenmu.
Insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. A madadin Dr. Abubakar Ɓoye Sifa, malami a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke nan Sokoto, ni Umar Bandi Ƙofar Kure da na shirya na gabata nake cewa da ku ma'assalam, mu haɗu a wani mako. Mu duba mu gani.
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 Ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa,